Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Ana zargin China da garkame dubban musulmi 'yan Kazakhstan cikin yanayi na azabtarwa a sansanin bautarwa. Sojojin Amurka na fuskantar kyama da barazana a Iraki bayan hare-haren da Iran ta kai wa sansanoninsu. Tun a shekara ta 2017 ake riƙe da dubban musulmai 'yan Kazakhstan a fitattun sansanoni daban na horo da ke China. Waɗanda suka tsira daga azabtarwa wannan sansani sun shaida tsananin yanayin akuba da suka shiga tare da cusa musu munanan aƙidu. Ƙabilun Kazakhstan da na Uyghur da sauran tsiraran musulmi sun shafe shekaru aru-aru suna rayuwa tsakanin iyakar China da Kazakhstan. Sai dai a yanzu ana zargin gwamnatin Beijing da gargame 'yan Kazakhstan ɗin. Ga Haruna Shehu Tangaza da fassarar wannan rahoton.
An ɗaure mun ƙafafu da jiki da kuma hannuwana a wata kujerar ƙarfe.
Bayan watanni 3 sun yi mana allurai.
Na tambaya yaushe zan koma Kazakhstan, sun ce da zaran ka koyi harshen Sinanci.
Waɗannan musulmi ne na Kazakhstan, to amma dubbansu na ɓacewa a kan titunan China. A halin yanzu, sansanonin sake bayar da ilimi na China sun yi ƙaurin suna wajen tsare ƙabilun musulmi fiye da miliyan 1. Har yanzu gwamnati ta haƙƙaƙe makarantun horaswa ne, kuma dukkanin ɗaliban na halarta ne bisa raɗin kansu. To amma waɗanda suka tsira kamar Gulzira sun ce ba hakan lamarin yake ba. Dubban shekaru musulmin Kazakhstan suna zama a dukkanin ɓangarorin kan iyaka da ke tsakanin Kazakhstan da China. Sun ɗauki ɗaukacin wannan yanki a matsayin gidansu na gado. Yayin da Gulzira ta tsallake zuwa cikin China, an kama ta an kawo ta nan.
A gaban ginin an rubuta makarantar sana'o'i a harshen Sinanci da kuma Uyghur. To amma ba makaranta ce ba, sansani ne, gidan yari ne.
Саясат туралы айтасың, содан кейін.
Dole na koyi manufa da tarihi da kuma harshen China. Dole mu manta da harshenmu na Kazakhstan. Sun shaida min cewar idan ban koyi waƙoƙin China da kuma rubutu ba, zai yi wuya in tafi.
A cikin wata sanarwa zuwa ga BBC game da sansanonin, gwamnatin China ta ce dukkanin masu karɓar horo a halin yanzu sun kammala karatunsu, to amma wannan ba yana nufin cewar sun dawo gida ba. Har yanzu dubbai sun ɓace kuma iyalansu sun zaƙu. Shaidar hotunan bidiyo ta tsawon sa'o'i ta nuna wuri da lokacin da aka yi wa danginsu ganin ƙarshe. Yayin da China ta ɗauke su ɗalibai, a halin yanzu gwamnatin China ta ce za ta taimaka wa dukkanin waɗanda aka yaye da ayyukan yi. To amma waɗanda suka dawo sun ce aikin ƙwadagon tilas ne.
Ina ɗinka safa ne a ma'aikata. Duk inda ka je kana buƙatar tambayar izini daga 'yan sanda. Idan ba haka ba kuwa za a ɗauke ka mai ƙin gwamnati kuma za a mayar da kai wani sansani.
Zai yiwu ana sakin mutane da yawa daga sansanonin, to amma dirar mikiyar da China ke yi akan musulunci bai ƙare ba. Tsirarun ƙabilun Xinjiang da kuma na kan iyaka da Kazakhstan a halin yanzu na fuskantar wata sabuwar barazana ta aikin tilas a cikin al'ummar da ake tsananin iko da ita kuma ake saka mata idanu.
Za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasunsa a shafinmu na intanet bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Hukumomi sun ce mutane 34 suka kwanta dama yayin da wasu da dama ke cikin yanayin mutu kwakwai rai kwakwai bayan taho gama da wasu motocin bas biyu suka yi a Ghana. Hadarin ya auku ne a wani yankin tsakiyar gari. A cewar 'yan sanda, ɗaya daga cikin direbobin ya yi ƙoƙarin shan gaban motar gabansa ne, abin da ya haddasa hadarin. Madugun 'yan tawayen Libya Janar Khalifa Haftar ya bar Moscow ba tare da sanya hannu a yarjejeniyar zaman lafiya tsakaninsa da gwamnatin da Majalisar Ɗinkin Duniya ke marawa baya ba. Wannan na zuwa ne kwana guda Bayan doguwar tattaunawar da ƙasashen Rasha da Turkiyya suka jagoranta tsakanin ɓangarorin da ba sa ga maciji da juna. Ƙasashen Turai sun gabatar da wani ƙorafi a hukumance kan yarjejeniyar nukiliyar Iran. Matakin da ke zuwa bayan Iran ta cire duk wani tarnaƙi da aka sa mata kan samar da ingantaccen uranium. Hakan dai na iya bata damar ci gaba da ƙera makamin nukiliya. Gwamnatin Tehran ta ce ta ɗau wannan mataki ne a matsayin martani kan takunkuman da Amurka ta sake ƙaƙaba mata bayan janyewarta daga yarjejeniyar a shekara ta 2018. Dakarun tsaron Iraki sun ce an kai hari da roka a wani sansanin dakarun ƙasashen da Amurka ke jagoranci a arewacin birnin Bagadaza. Ba a san wanda ya kai harin ba a sansanin na Taji, kuma babu tabbacin ko wani ya rasa ransa. Hakan na zuwa ne a daidai lokacin da ake zaman ɗarɗar sosai tsakanin sojojin Amurka da ƙungiyoyin sa kai na Shi'a. Ana tsare da mutane da dama a Iran kan harbo jirgin fasinjan Ukraine a bisa kuskure a makon da ya gabata. Kakakin ma'aikatar shari'ar Iran ya ce tsare mutanen wani ɓangare ne na binciken da aka kaddamar, tunda gwamnatin Iran ta amsa cewa ita ta harbo wannan jirgi. Ake ci gaba da fuskantar zanga-zangar nuna adawa da hukumomin ƙasar. Yanzu dai a cewar hukumomin ana tsare da mutane 30 cikin masu boran da aka cafke a jiya. To yanzu kusan mako guda kenan da Iran ta yi ruwan makami mai linzami a sansanonin sojan Amurka da ke Iraki, wanda ke a matsayin martani kan kisan wani babban kwamandan sojin ta mafi ƙarfin fada a ji, Qasim Soleimani. Sansanin Al-Assad na ɗaya daga cikin inda aka yi wa lugudan wuta. Quentin Somerville shine kaɗai wakilin BBC da aka bari ya ga barnar da aka yi, ga kuma fassarar rahotonsa.
Ofishin jakadancin Amurka kenan a Bagadaza. Wannan jirgin helikwafta na ƙasashen ƙawance yana nuni ne da jajircewar Amurka a Iraki. An yi wa ofishin jakadancin da ake hangowa ƙawanya, to amma saƙon da ake neman isarwa ga 'yan jaridar da suka taru a wurin shine cewar har yanzu dai Amurkar na da ƙarfin faɗa a ji a yankin duk da hare-haren.
God damn!
Sabon bidiyo kenan da wani sojan Amurka ya ɗauka na harin da Iran ta kai wa dakarun Amurka da na ƙawance a sansanin jiragen saman Al-Assad.
Shit, another one, another one.
An kwashe sa'o'i 2 ana kai harin.
The reason the American-led coalition
Wakilin BBC ya ce ƙasashen ƙawance a ƙarƙashin jagorancin Amurka sun kai su wurin ne a yau don su nuna musu cewa Iran fa ba da wasa take ba. Makamai masu linzami biyar ne suka gina wannan ramin. Ƙarfin fashewar ta tarwatsa shingayen siminti. A wancan gefen akwai wani wurin ɓuya na ƙarƙashin ƙasa da aka gina da siminti. Wani Ba'amurke ɗan kwantiragi ya nemi mafaka a wurin a duk tsawon lokacin da ake kai harin. Wataƙila katangar simintin ta musamman ce ta cece shi. A yanzu Amurka na fuskantar matsi a Iraki. Gargaɗin da Iran ta yi kafin ta kai harin ya sa sojoji sun ɓuya a ƙarƙashin ƙasa, babu wanda ya hallaka.
Very loud, very loud explosion.
Fashewar bama-baman na da ƙarfin gaske. Wurin da muka ɓuya a buɗe yake. Don haka mun iya ganin sararin samaniya duk ya haskaka. Sannan 'yan daƙiƙoƙi bayan haka sai muka ji babbar ƙara bayan faɗuwar makami mai linzami.
Iraq is now
A yanzu Iraki ta ƙara zama da haɗari. Kisan Qasim Soleimani ne ya janyo wannan harin. Dakarun ƙawance sun sha ba kokar zane. To amma ba za a iya cewa aikin nasu bai taɓu ba. Iraki na son baƙin nata su fice daga ƙasar. A halin da ake ciki, dangantaka tsakanin Amurka da Iraki ta yi ƙamari. Mahukuntan Bagadaza sun ba dakarun wajen wa'adin shekara guda na su tattara nasu ina su su bar ƙasar. Amma Amurkar ta ce ba inda za ta. A ɗaya gefen kuma Iran ta yi likimo tana jira. Mazauna sansanin na Al-Assad sun ce sun taki sa'a. Sai dai watakila a nan gaba Amurkar ba za ta san daga ina ne za a kai mata hari ba.
To a daren yau ana sake buga wasannin FA zagaye na uku, kuma daga cikinsu ba daɗewa Tottenham da ke rukunin Premier League ta soma wasa da Middlesbrough da ta ziyarce ta. Yanzu haka dai Tottenham ta ci ƙwallo guda yayin da ɗayan wato Middlesbrough ke nema. A wani wasan kuma Newcastle na karɓar bakoncin Rochdale, kuma yanzu haka Newcastle na da ƙwallo guda, Rochdale kuma na nema. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Umaima Sani Abdulmumin da haka nake sallama da ku daga nan London, ku huta lafiya.